Salamu alaikum. Shugaban ƙasar Faransa Franco Hollande ya yi wa Iraki alkawarin taimako da zaman zumunci ga sabuwar gwamnatin Iraki a lokacin da yake ziyartar Baghdad. Shugaban ƙasar Ukraine Petro Poroshenko ya yi marhaba da takunkumi da tarayyar Turai ta sawa Rasha. A can Pakistan kuma, a ƙoƙarin da ake don ganin an daina samun ambaliyar ruwa, an karkatar da wasu koguna daga shiga birane biyu a kudancin Punjab. A ƙasar Spain, ɗaruruwan dubunnan mutane sun fita tituna domin nuna damuwarsu kan a bar garin Catalonia 'yancin kansu daga Spain. Daga ƙarshe, a Afirka ta Kudu an ba wa Oscar Pistorius damar beli, kuma za a yanke masa hukunci haddasa kisa a 13 ga watan Oktoba. Salamu alaikum.